Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mu'minai daga ƙirƙiran wani abu gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk yadda za ka yi lissafi akan musulunci, ba za ka samu wata dama, wata ƙofa duk ƙanƙantarta wadda bidi'a zai samu gindin zama a musulunci ba. Addini ne cikakken addini, an kammala shi, an kammala shi. Addinin ya cika, addinin ya cika. Abinda ake buƙata a wajen bayin Allah bi shine su bi abinda aka saukar musu daga ubangijinsu, su bi abinda ya zo daga manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata hanya da bawa zai bi ya tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama, wallahi har sai in manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da musuluncin kowane musulmi shine waɗannan shaida guda biyu da yake amsawa. Idan mutum zai musulunta, sai a laƙana mishi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Abinda ake nufi da manzon Allah da Hausa shine dan aikin Allah. Idan baka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan aikin Allah ba ne, musuluncin ka bai yi ba. To tun da ka shaida cewa shine manzon Allah, shine Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma da aike, to dole abin da za ka yi da sunan addini ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin ya zo. Ya zama daga wajen ɗan aiken nan abin da za ka yi addini ya zo. Amma idan ka karɓa daga wani wadda ba ɗan aiken ba ne, to ɗayan biyu, ko dai wadda ka karɓa daga gunsan shi ma ka naɗa shi sabon ɗan aiki, saboda haka shi ma zai iya kawo maka wani saƙo da za ka karɓa, ko kuma kana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai abin da ya ɓoye. Wannan shine abin da Al'imamu Malik ya ce. Ya ce duk wanda ya zo da wata bidi'a a cikin addini ya yi kuma zaton ta dace a yi ta, ya ce to yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wani abu na manzanci.